Jingina dama zai kai shi ya aji, amma sai ka ce ma abinda malamai sun kace, sai kana amfani da abin, kana amfani in mota ce sai ka shiga ka tai kasuwa, ka je kasuwa, ka je kasuwa kaza. Yanzu inda kuɗi za ka biya, nawa za ka biyan kuɗin motar da ka shiga? Kaza za ni biya. To kai kuɗin da na amshi in ka bani jingina sun samu, ka ga motarka ko ka ga mashin ɗinka ko ka ga gonarka, na yi noma, kai ka bani izini ka ce in noma ko? Ya ce eh. To na yi noma kuma na samu abin da ya kamata in samu, don haka ka ga gonarka. Amma duk wanda ya noma gonar mutum ba izini, wallahi sai ya biya wannan kuɗin lahira, kwana guda ko in shekara guda ko shekara biyu. Amma in kana so ka tambaye shi izini cewa ina son in noma gonar, ko ina son in hau mashin ɗin nan, ko ina in kai yi wani abu, in mashin ɗin ne ko mota ko wani abu ka ɗauka ka tai da shi sai taya ta fashe ko wani abu ya kare, to kai za ka biya ne. In ko kana son a gyara, to kuɗinka da a can wurin to sun shige. Eh, dama abin jingina jinginewa aka yi haka sai a aji shi ta zama ne. Eh, ita taimako ne, ana magana ai taimako ne. In an ka ɗauko wajen magana taimako ne da ramce da jingina ga risala, ga suna an jera su suwa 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 suwa. Sannan ga askari ma haka nan, uwa uba da in ka ta can gaba Muwaɗɗa ga su nan, wani sahabi kaza ya yi ramce, ya yi jingina kaza. Kadiba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko shi ya ba shi izini.